Sannan ɓangare na biyu shine tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a wajen bauta mishi. Wato ayyukan da zaki wa Allah, karki sake shirka ta shigo ciki. Duk abin da kika san zaki ainihin bauta wa Allah a kai, to karki sake ki haɗa Allah da wani, ko kuma ki watsar da Allah ya zama wane kaɗai kike bautawa. Wannan na daga cikin abubuwan da suke warware faɗarki da kike ga cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wato baki yadda cewa Allah shi kaɗai ne ainihin ba shi da abokin tarayya ba. Saboda haka ki tabbatar da cewa Allah kaɗai kike bautawa. Don haka a cikin hadithul qudusi Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa daga cikin duk waɗanda ake bautawa wani kuma a bauta musu, to ni kam na wadatu. Wato Allah Maɗaukakin Sarki bai yadda kana bauta mishi kuma ka bauta wa ainihin wani ba. Ana aghna shuraka'i ani shirki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk cikin waɗanda ake wa shirka, to ni kam na wadatu, ba na buƙatar ana bauta mana ana bauta wani. Wanda duk ya ga cewa ba zai iya bauta mana ni kaɗai ba, to ya koma ya je na ƙyale shi ya bauta wa wancan, in an je kiyama wancan ya biya shi sakamakon bautar da yake. Kuma wallahi dandalin kiyama duk wanda ya nuna miki wuri ne mai sauƙi ya yaudare ki, domin tun a cikin Alkur'ani babu abin da ya kamata mu sani game da tashin kiyama ko filin alkiyama sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana. Allah da ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, in aka jijjiga ƙasa jijjigawa, aka girgiza ta iyakar girgizawa, ƙasa ainihin ta amayar da duk abin da ke cikinta. A lokacin ne mutumin da ya zan ya mutu ba da imani na gari ba zai miƙe yana cewa malaha, yau kuma me ya samu ƙasa lafiya? A wata aya Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa idan sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat, idan sama ta tsage lallai ne dole ta bi umarnin Allah, in ya ce ta tsage ɗin ta tsage. Wa idhal ardu muddat, ƙasa in aka miƙe ta ita kuma ita ma aka ce ainihin ta amayar da abin da ke cikinta, wata khallat, ta koma wuri guda ta ainihin tsayu ba komai a cikinta. Wato a wannan rana, rana ce wadda yake wannan duniya da kike ji muke rayuwa, wannan sama da ƙasa ba a ita ce za a yi tashin alkiyama ba. Allah ya ce labari a wannan yini abin da suke kawai cewa suke Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri. In ya zan annaba na roƙon Allah ya rufa musu asiri a wannan fili na alkiyama, kada wani ya zo ya yaudare ki ya ce ai hajiya idan kin bi mu ko kin bi shehun mu ranar alkiyama mas'alar ai ta zama mai sauƙi a wurinki, tashi zaki cikin hijabinki, asirinki a rufe, a baki hannu kawai ki wuce aljanna. Wallahi ya kai ki ya baro ki. Manzo Allah ya ce kowa zai tashi tsirara a ranar alkiyama. Aisha ta ce, oh, mata sun shiga uku, za su ji kunya a wannan rana. Saboda mai mata ashe mace da kunya aka santa, mace tsirara, namiji tsirara, ga siriki ga sirika, kowa tsirara. Subhanallah. Aisha ta ce mata asirinsu zai tono. Manzo Allah ya ce al'amarin ya wuce yadda kike tunani Aisha. Ba taro ne na nan duniya ba, balle ki ga wance mummuna ce, wane gashi kaza, wane gashi kaza. A wannan rana kowa ta kan shi yake. Haka Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa a ran nan yana da abin da ya ishe shi, baka tunanin yawa ne yake ciki. Saboda haka ki tabbatar da cewa Allah kaɗai kike bautawa. Ayyukanki da Allah ya sa ki yi, to ki tabbatar da cewa ba kya haɗa ainihin kowa a wajen yi wa Allah.